Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Aƙalla ɗalibai 1,100 ne waɗanda za mu ɗauka nauyin karatunsu daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya ya zuwa waɗansu ƙasashen, wato dai karatun digiri da sauransu na jami'o'i. Lallai babu shakka wannan bayanin sabon gwamnan jihar Kano ne, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin da ake hangensa yana ta yin waɗansu alƙawarruka har waɗansu mutanen suke tunanin ta yaya Injiniya Abba Kabir Yusuf zai iya cika wannan alƙawarruka da ya ɗaukar wa jihar Kano ɗin. Duba da yanayin yadda ake hangen irin bajet ɗin da ake yi wa jiha kamar ma ya zarce da irin alƙawarin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake yi wa mutane. Duba da yanayin yadda ake ganin cewa kamar sabuntar giyar mulki ce take ɗiban sai yake wannan abubuwa. Sai dai daga wani ɓangaren kuma ana ganin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin mai zuciyar yi ne, shi yasa har yake ɗaukar wannan nauyi da kuma wannan ƙuduri, wanda ake ganin cewa ko da a ce abin da bajet ɗin gwamnati ya bayar bai isa ba, to hakikanin gaskiya zai ƙara da albashin shi wajen ganin cewa ya yi wa jihar Kano aiki. Shi ba wai ya zo ne don ya tara kuɗi ba, ya zo ne don ya aiki. Amma akan hakan ma ka ji mutane da ƙoƙari wai dole sai sun ƙalubalanci abban jihar Kano. Waɗanda suke goyon bayan abban har yau har gobe suna ganin duk abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi daidai ne, a ciki kuwa har da waɗanda aka rushe musu gidajensu, waɗanda suke ikirari da kuma faɗan gaskiya akan cewa su idan dai ɓera da sata, to lalle ita ma daddawa tana da nata warin, don babu abin da zai sa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rushe musu gida in ba dan sun sayi wajajen nasu da suka gina gidan ba da kuma inda suka je suka yi gidan akan rashin ka'ida ba. Lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da abin da yake. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene duka ma abin da ya kawo wannan cece ku ce, ku biyo mu da subscribe sa da ƙararrawar sanarwa don jin ƙuduran Abba za a bar su su cikan ne ko kuma za a ci gaba da ƙalubale. Na sani ka sani cewa mai sauraron mu na yau da kullum, duk lokacin da mutum ya ɗauko wani aiki na abin alkhairi akan ƙalubalance shi, ko da kuwa a ce akasin abin alkhairi ne. Duba da yanayin yadda mutane suke hangen irin abubuwa waɗanda suke na ci gaba, wanda waɗansu ba sa son abin ci gaba ta yadda suke ganin su sun tsallake, to don haka tunda sun tsallake bari su yi wa waɗanda ba su tsallake ba baƙin ciki. Na sani ka sani abin da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya yanzu kenan. Don mutumin da ya zama shi wani ne, to fa ba zai ƙaunaci na ƙasan shi akan cewa shi ma ya je ya taɓo irin wannan ajin nasu da yake a ciki ba. To menene abin da ya kawo irin waɗannan zuciyoyi waɗanda ba su da kyau kuma ba su da nagarta? Irin yanayin daga ɓangaren shugabanni ne waɗanda suke jagorantar mu, ko kuma mu ne 'yan Najeriya ake haifa a haka? Lallai babu shakka mutane da dama suna tunanin cewa ba wai 'yan Najeriya ne ake haifa a haka ba, koyi ne da shugabanni suke wa mutane na ka guji ɗan uwanka talaka. In ba don haka babu abin da zai sa mutum har kana ɗan uwanka talaka wanda aka taso ana tare, ka zo ka tsallake kuma ka manta da shi, kamar yadda shugabanninmu suke mana kenan. Idan dai sun zo suna koke-koke akan cewa mu zaɓe su, idan mun zaɓe su kuma idan sun zo sun tashi aiki sai su yi mana aiki irin wanda muka zaɓe su domin su yi mana. Amma idan dai har kaga su ne mana aikin, to ranmu zai sanyi kuma hankalinmu zai kwanta. To a irin haka mu ma suka koya mana irin ɗabi'ar da suke yi, in ji mutane waɗanda suke ganin laifin shugabanni ne kenan. Waɗanda kuwa ba sa ganin laifin shugabanni kullum suna sawa shugabanni albarka da cewa duk wani shugaba da kaga an zaɓa, Allah ne yake riko da hannunsa, walau aikin alkhairi yayi walau na sharri. Sai dai kuma Allah ya ce idan dai har ka ga mara kyau to daga kai ne, idan ka ga mai kyau to lallai babu shakka da kani ne. To menene abin da ya kamata mu riƙa yi akan shugabanninmu? Mu masu adalci, su ma kuma su yi mana adalci. Wannan magana ita ce abin da ya kamata a ce mun ɗau salo da irin koyin da ta fito daga baki. Allah ya sa mu dace. Masu sauraron mu na yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da abin da gwamnan jihar Kano yake yi har aka fara kalubalanta, sai yanzu kuma mutane aka wayan masu da kai?